الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a majalisi na 10 na majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan mai albarka a wannan cibiya ta Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wadda ta yi daidai da 3 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. A jiya a karatunmu mun tike a aya ta 60, afwan, aya ta 52, amma za mu koma aya ta 49 mu kamo gabar domin mu dora karatun insha Allahu daga nan. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am, Allah ya ce, Qul ya ayyuhan nasu, ce ne ya ku mutane, innama ana lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mabayyanin gargaɗi gare ku kadai. Fallazina amanu wa amilus salihat, to waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari, lahum maghfira, gafara ta tabbata a gare su, wa rizqun karim, da arziki mai girma mai daraja. Walladhina sa'au fi ayatina, waɗanda kuma suka yi ƙoƙari a cikin ɓata ayoyinmu, mu'ajizina, suna masu ƙoƙarin yin wato rinjaye da tsere mana, wato rinjaye akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ga kan cewa wato sun buce haskensa sun kayar da shi. Ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abuta wutar jahim. Na'am.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ba mu aiko a gabaninka ba ya Rasulallah min rasulin wala nabiyyin, wani manzo ko wani annabi, illa idza tamanna, face idan yayi guri yayi so na shiryar da wato mutanensa, ya so shiryar mutanensa, yayi buri mai tsanani akan mutanensa su shiryu, alqa shaytanu fi umniyatihi, shaidan sai ya jefa a cikin wannan umniyar tasa, wannan buri nasa da wannan ƙoƙari nasa, shaidan shi kuma sai ya jefa. Allah bai faɗi abin da zai jefa ba, amma abin da shaidan zai jefa an san babu abin da zai jefa illa sharri, Da kuma waswasi da barna. Fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, sai Allah ya shafe abin da shaiɗan yake jefawa. Thumma yuhkimu Allahu ayati, sannan Allah ya inganta ya tabbatar da ayoyinsa. Wallahu alimun hakim, Allah mai cikakken sani ne, wato cikakken saninsa wanda yake tantance gaskiya daga ƙarya, wanda babu wani abu wanda yake zai buya daga gare shi, daga ciki har da makidar shaidan, yayin da duk shaidan yayi wata makida ba za ta buya ba ga Allah. Hakimun kuma Allah gwani ne wajen yanda yake aikinsa, wato wajen cimma muradinsa, wajen tabbatar da abin da Allah ya yi nufi, to Allah ya gwani ne a cikin wannan. Liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladhina fi qulubihim maradun, sai Allah ya sanya abin da shaidan yake jefawa ya zamanto fitina, wato jarabawa ga waɗanda suke wato cuta, rashin lafiya, wato cutar munafunci tana cikin zukatansu, wal qasiyati qulubuhum, da kuma waɗanda zukatansu suka kekashe. Wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id, kuma lallai azzalimai haƙiƙa suna cikin saɓani wanda yake manisanci daga daidai. Wal ya'lama alladhina utul ilm, kuma domin waɗanda aka ba su ilimi su sani annahu alhaqqu min rabbik, cewa shi alqur'ani da kuma shi wahayi da ya zo ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin ƙoƙarinsa na ya ga mutanensa sun shiryu, shi ne gaskiya daga Ubangijinka. Fa yu'minu bihi, sai su imani da shi, fatukhbita lahu qulubuhum, sai zukatansu su nutsu, su samu kaskan da kai, su samu nutsuwa da wannan wahayi da ya zo daga Allah. Wa inna Allah Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim, kuma lallai Allah haƙiƙa wallahi mai shiryar da waɗanda suka yi imani ne ya zuwa ga tafarki madaidaici. Wannan ayar ita ta ƙunshi tasliya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bayyana sunnar Allah dangane da annabawansa da manzanninsa, da yadda shaidan yake ƙoƙari wato ya hana tabbatar da muradin annabawa na sadar da alhairi ya zuwa ga bayin Allah, da ganin kan cewa bayin Allah sun shirya. To irin ƙoƙarin da shaidan yake yi kan ya ga mutane ba su, wato ya tsaya tsakanin mutane da hasken da annabawa suka zo, shine Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana shi a wannan ayar, cewa shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan abu zai iya, wato irin wannan abu shaidan yana wannan ƙoƙarin tare da shi, amma a ƙarshen al'amari shaidan baya cimma muradinsa, bal muradin Allah shine yake tabbata, shine Allah zai tabbatar da gaskiya ya ɓata ƙarya. Wannan ayar ta ambaci manzanni da annabawa. Kamar yadda muka yi bayani jiya, manzo shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da shari'a ya zuwa ga mutane. Shi kuma annabi shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mashi da wahayi kan ya tunatar da mutane, ya gargaɗe su akan yin wani abu, akan wani abu wanda yake shari'ar wani annabi shi ta kunsa, wanda shi kansa annabin mai bi ne ga wannan shari'ar, ko kuma a sanya shi ya yi gargaɗi ga abin da yake cikin jimillan shari'o'i na annabawa waɗanda suka gabata, amma shi baya zuwa da sabuwar shari'a. To kowanne daga cikinsu wato matsayi ne wanda aiki baya ba ma mutum, ilimi baya ba ma mutum, zaɓi ne daga Allah. To duk wani annabi ko manzo yayin da yake ƙoƙarin shiryar da mutanensa, to shaiɗan yana jefawa a cikin wannan ƙoƙari na annabin wato waswasi da ɓarna a cikin jin waɗanda, a cikin kunnuwan mutane waɗanda suke sauraron saƙon annabi, domin wato domin ya kawar da su daga hasken da annabci, wato daga hasken saƙon annabci. To amma Allah Maɗaukakin sarki baya barin shaiɗan ya cimma muradinsa, sai Allah ya shafe abin da shaiɗan ya jefa, sannan ya tabbatar da abin da yake shine saƙon annabawa. Wannan shine fassarar da waɗansu malaman tafsiri suka fifita na ma'anar umniya, illa idza tamanna. At-tamanni shine buri. Wato idan annabi yayi buri, yayi ƙoƙari, yayi wato ya so mutanensa, ya so shiriyar, a isar da shiriyar, a isar da saƙon Allah ya zuwa ga mutane domin shiryar su, to shaidan shi kuma sai ya jefa a cikin wannan ƙoƙarin nasa. Fassara ta biyu na umniya shine ake fassara ta da qira'a, tilawa.
Ai wato ba mu aiko wani annabi ko manzo gabaninka ba face idan yayi tilawa, wato ya karanta saƙon Allah ko yayi hadisi da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da shi, to shaiɗan sai ya jefa a cikin hadisinsa wani abu na barna da waswasi, domin wato ya domin ya jirkita ya ɓata saƙon Allah wanda annabi yake faɗa. To a wannan ma'ana ta tilawa, wato suna kawo shahidi akan wannan maganar Hassan ibn Thabit da ake baiti wanda yake mashhuri ne, da yake wato ritha'i yake bakin ciki, waƙar bakin cikin mutuwar Sayyidina Usman radiyallahu anhu, da yake cewa tamanna kitaballahi awwala lailatin wa akhiraha laqa himamal maqadiri, tamanna kitaballahi awwala lailatin wa akhiraha laqa himamal maqadiri. Yayi tilawar littafin Allah a farkon dare, a ƙarshen dare kuwa sai ya haɗu da abin da ƙaddara ta tabbatar, abin da ƙaddara ta hukunta, shine wato kashe shi da aka yi, tunda yana cikin tilawa aka kashe shi radiyallahu anhu. To shahidi a nan da ya ce tamanna kitaballahi, ay qara'a tala kitaballahi, yayi tilawar littafin Allah. To a bisa wannan tafsiri shine yayin da annabi yake isar, yake tilawar saƙon Allah, to shaidan kuma yana jefa wato waswasi da sharri a cikin kunnuwan masu ji, wanda waɗanda suke da dama akwai fitina a cikin tunaninsu, a cikin zuciyarsu, akwai cuta a cikin zuciyarsu ta munafunci, ko kuma zukatansu ke kasassu ne, to sai su ba abin da shaidan ya faɗa. Dama shaidan ya jefa musu, ba su ji ba, ba su ji daga bakin annabi ba, amma shaidan ya jefa musu wannan, sai su ɗauka abin da aka faɗa kenan. Saboda kuma wato sharri da dama shine a cikin zuciyarsu, sai ya zama kan cewa ba za su bi abin da ke cikin saƙon na ainihin hasken abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Amma muminai kuwa wannan abin da shaidan ya yi ba zai cuce su ba, sai su san cewar abin da Allah ya saukar da shi shine tabbas, shine gaskiya. To a nan wajen yawa yawan malaman tafsiri a bisa wannan ma'ana ta biyu suna kawo kissa ta qissatul gharaniq, cewa a yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul najmi, da ya zo a fara'aitumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, to wai da ya karanta wannan sai shaidan ya jefa a cikin kunnuwan mushrikai suka ji wai ya ce tilkal gharani qul'ula wa inna shafa'atahunna laturtaja, waɗannan su ne gumaka masu girma kuma cetonsu abin ƙauna ne. Wai annabi sallallahu alaihi wai wato sai suka ji shaidan ya jefa musu cewa an yabi gumakansu. To jin cewar an yabi gumakansu bayan annabi sallallahu alaihi wasallam an san shi da wato aibata gumakansu, shi yasa da yayi sujada a ƙarshen suratul najmi sai su ma suka yi sujada, har labari ya kai Habasha cewa ai duk mutanen Makka sun musulunta, har musulmi da suka yi hijira suka dawo Maka sai suka zo suka tarar labarin ba haka ba ne. Wannan kissa malaman tafsiri suna ambatonta, kuma wato an ruwaito ta a cikin waɗansu littattafai ba waɗanda suke ba a cikin kutubu sitta na hadisi ba. Malamai sun yi bayani akan rashin ingancin wannan kissar. Bal Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi har risala ya rubuta a Nasbul Majaniq a li nasfi qissatil gharaniq, wato kafa majaujawa domin ruguza kissar gharaniq. Majaujawa ya kafa mata, shine ita risalar Nasbul Majaniq li nasfi qissatil gharaniq. Ya rusa wannan kissa, ya kawo hujjoji ta fuska daban-daban ta ilimin hadisi kuma ta ilimin matan, wanda zai nuna kan cewa kissar bata inganta ba. Ba zai yiwu a ce wato shaidan ya samu sulɗar jefa wani abu a cikin tilawar annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Ba shi da sultani akan waɗanda suka yi imani kuma suke dogaro ga Allah. Sultanin shaitan innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Sultanin sa akan wanda suke jibincar sa ne kuma wanda suke shirka tare da shi. To gabaki ɗaya ma dai kissar bata inganta ba, domin ba zai yi Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan taqwa anil hawa, baya yin zance a bisa san rai. In huwa illa wahyun yuha, duk abin da ya faɗa wahayi ne da ake wahayi ya zuwa gare shi. Saboda haka a ce shaidan ya jefa wannan maganar, kenan in dai zai iya yiwuwa, kenan shaidan zai iya jefa abin da yake, zai iya jefa abin da yake so a cikin Alkur'ani, idan dai har waɗannan har zai jefa waɗansu su ji har su tasirantu da wannan. Sannan kuma idan abin ma ba zai istiqama ba, ta yaya za a yi Allah ya ce a fara'aitumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakar wa lahul untha tilka ithan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Allah ya gama aibata su, sannan kuma a ce kuma an yabe su, an ce tilkal garani qulqula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Bai kamata ba, bai kama da Qur'ani ba, ko bai kama da ma jerin zance ba. An kawo domin a aibata su, sannan a cikin aibata su din kuma a yabe su. To la'alla amma cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sujada bayan ya karanta suratul Najm, dukkan mushrikai, dukkan mutane da aljanu duk sun yi sujada kamar da ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta sajidar suratul Najm sai ya yi sujada, kuma da mutane da aljanu duk suka yi sujada tare da shi, har da mushrikai, illa Walid ibn Uqba shine bai yi sujada ba, sai ya ɗauko turbaya ya sunkuya a kansa, akan shi bai yi sujadar ba, sai ya ɗauko ƙasa ya sa a kai saboda kwarjinin abin da ya ga kowa yana sujadar, shi bai yi ba, amma shine sai ya yi wannan. To menene hikimar wannan sujadar? Ai a duk wanda ya karanta suratul Najm ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ta, ya san akwai ban tsoro. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi karatun Alkur'ani tsorata suke ji. Ka duba lokacin da ya karanta farkon da Rabi'atu bin Amir ya je wajensa don ya bijiran masa zaɓi cewa ko ya zamanto a masa sarki ko a tara masa kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gama? Ya ce eh. Sai ya buɗe ya karanta masa suratu Hamin Fussilat, inda har ya kai ne fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud. Ya rinka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magiya cewa na hada ka da Allah da zumunci kai shiru, saboda ji yake a lokacin kamar aradun ce za ta faɗo masa, saboda tsorata yanda kurjinin Alkur'ani yake daga karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ka karanta ƙarshe, in ka duba ƙarshen suratul Najm, azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa afa min hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa abudu. Saboda haka wannan yadda surar take, ai kwarjininta da abin da ta kunsa na narko shine zai sa ba shiri ma ba imanin mushrikai kamar tsawa ne ake musu. Fasjudu lillahi wa abudu, sai suka faɗi kwa gabaki ɗaya. Saboda haka wannan shine sahihin abin da ya faru na kissar, amma ba cewa shaidan ya jefa wata magana a cikin maganin a cikin karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kalla wa hasha, kalla wa hasha. Saboda kissar ma san bata inganta ba. Ibn Hajar ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewar riwayar ta mursala da nuna kan cewa tana da asali. To a cikin wannan ya yi ƙoƙarin ya yi taujihin cewar ba wai shaidan ya jefa a cikin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, a'a, ya wato mushrikai sun ji waswasin shaidan, shaidan ne ya jefa waswasi a cikin zukatansu da suka ji an ambaci Lata wal Uzza wa Manata thalithatal ukhra, sai ya jefa musu cewa to waɗannan fa su ne gumaka masu su ne masu wato algharaniq, algarnuq, wato wannan tsuntsun nan farin nan wanda za a gan shi ba balbela ba, Farin tsuntsu wanda za gan shi a cikin ruwa, yana yawan shiga cikin ruwa, mai baki mai tsawo ɗin, ya sunansa da Hausa ne? Balbela? A'a. Ismail mai ya fi balbela tsawo. Zalbe, zalbe, zalbe. Ya ce su ne algaraniq, wato waɗannan su ne wai saboda farin fatarsu wai suna ganin gumakansu haka suke, wai su ne za su rinƙa yi musu wato wasiɗa zuwa ga Allah, saboda farin fatarsu wato su ne za su rinka tashi su je sama su kai bukatunsu zuwa wajen Allah. To shine sai wato gumakan suna kamanta su da irin waɗannan tsuntsaye saboda farin fatarsu da kuma kasancewa su kullum cikin wajen ni'ima cikin ruwa, saboda haka ake suna ganin masu kawo musu alheri ne. To shine sai shaidan ya jefa musu wannan tunani. To amma wannan duk kana tawili ne idan ya zamanto cewar kissa ta inganta, amma asali kissar bata inganta ba, ba ai ba, ba ai ba. Kamar yadda waɗanda Ibn Khuzaima ya ce wannan kissar wato zanadiqa masu yaƙi da addini su ne suka dasa ta, suka ƙirƙiro ta, suka sa ta a cikin riwaya domin a ɗauka domin su yaƙi addini. Haka zalika Alqadi Ibn al-Arabi da Qadi Iyad a cikin Ashifa duk sun ruguza wannan kissar, da Imam Ash-Shawkani, ga kuma daga ƙarshen su Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Saboda haka shi yasa na fassara ayar da ma'anar farko kan cewar wato abinda shi ɗin yake jefawa wasu wasi ne a cikin zukatan waɗanda suke ba su da imani. Su ne wannan abin da ya jefa sai ya zamanto musu hijabi daga abin da ainihin ƙoƙarin da annabi yake yi ne ya isar da saƙon, ya isar da hasken annabci wanda yake mai shiryarwa. To amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya shafe abin da shaiɗan ɗin yake jefawa, ya shafe shi, ya bayyana ce a gane kan cewa wannan daga shaiɗan yake, sannan ya tabbatar da ayoyinsa. Kuma wannan abin da shaiɗan yake jefawa, Allah ya ba mu shaiɗan wannan ikon, liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitna. Allah ya bashi wannan ikon a bisa asalin yadda halittar shaiɗan take, domin ya zamanto sanadiyar jarabawa. Amma ga wannan abin zai zamanto ibtila'i da imtihani da jarabawa waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu. Mecece cutar? Shine shakka da munafunci. Wanda suke da shakka ba su gama, ba su imani haƙƙan ba, to shine sai wannan sai ya zamanto musu cuta, sai ya zamanto musu fitina. Ya ce, a ko haka ne kuwa, ko haka ne. Amma abin da shaidan zai jefa in ya samu zuciya mai imani baya mata tasiri. Allah yana shafa wannan da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukan na ilimi. Da kuma jinsi na biyu waɗanda su ma abin yake zamantowa fitina a gare su, su ne alƙasiyati qulubuhum, wanda zukatansu suke ƙeƙasassu, babu wani haske a ciki, su ne kafirai. Don ganin an ambaci zukata iri biyu, wanda wato maganar shaidan da jifan da abin da shaidan yake jefawa na shubuhat da waswasi yake zamantowa fitina a gare su, su ne zuciya, shine zuciya mai ciwo, ita ce zuciyar munafunci, da zuciya wadda take ke kasassa, ita ce zuciyar kafirci. Zuciyar kafirci. Zukata ɗinnan da kake gani, wato su ne ainihin abin da yake controlling ɗin mutum, su ne ainihin mutum, kuma daga nan ake samun tsira, ake samun halaka. Shi yasa babu abin da ya fi cancantar mutum ya mai da hankali akan ingantawa da gyarawa irin zuciyarsa. Domin wanda zuciyarsa ta zamanto lafiyayya shine wanda Allah ya ambata a ƙarshe, waɗanda aka ba su ilimi. Ilimi shine yake rusa munafunci, kuma ilimin nan shine ilimin da ya zo daga mishkatun nubuwa, daga alkukin annabci, wato ilimin annabci, ilimin da annabawa suka zo da shi, ilimin sanin halal da haram, ilimin sanin aƙida, ilimin sanin imani, ilimin sanin ranar lahira, ilimin sanin gaibu da annabawa suka zo da shi. Wannan shine ilimi wanda yake gyara zuciya, shine ilimi wanda yake sanya zuciya ta yi laushi, shine ilimi wanda yake sanya zuciya ta yi lafiya daga cutar munafunci. To kun ga a waɗannan ayoyi Allah ya ambaci zukata guda uku, su ne wanda Ibn al-Qayyim a cikin Ighathatul Lahfan ya ambace su. Na farko, alladhina fi qulubihim marad, Waɗanda suke da cuta a cikin zuciyarsu. Na biyu, alqasiyatu qulubuhum, wanda zukatansu suke iya kasarsu. Na uku, a wato alladhina utul ilm, wanda aka ba su ilimi. Su ne zuciyar muminai kenan, waɗanda aka ba su ilimi. Ita ce zuciya wadda take lafiyayya, wadda Annabi sallallahu, wadda Allah madaukakin sarki yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Ran da dukiya da 'ya'ya ba sa amfanin mutum sai wanda ya zo ma Allah da zuciya wadda take lafiyayya. Zuciya wadda take lafiyayya ita ce zuciya wadda yake babu cuta, babu ke ƙasa. Abin da yake kawo ke ƙasar zuciya a zunubai. Sannan muhimmi a cikin ma waɗannan zunuban, abin da ke kawo ke ƙasar zuciya, kamar yadda aka ruwaito Malik ya kawo a cikin Almuwatta, shine yawan hira, yawan zance ba tare da ambaton Allah ba. Haka Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta daga zancen Annabi Isa wanda ya zo daga Mishkatun Nubuwa, cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana cewa ku bar yawan yin zance ba tare da ambaton Allah ba, domin zuciyar da tafi kowace nisa daga Allah, a domin yin haka yana ke ƙasar da zuciya, kuma zuciyar da tafi kowace nisa a wajen Allah ita ce ke kasassar zuciya. To kafirai abin da sa zuciyarsu ta ke kashe, babu Allah a cikin zuciyar kwata-kwata. Saboda haka musulmi idan kai ma ka bi irin wannan, sai kai ma ka je ka samu rabo na wannan ke ƙasar zuciya din, wal iyadu billah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana qila wa qal, an ce an ce. To yanzu kaga a mu yanzu ko baka faɗa ka ba mu baki haƙƙinsa ba da faɗa ɗin, amma kana riƙe da waya, kana ta aikawa kana karɓa, kana ta aikawa kana karɓa, babu ambaton Allah, shi kansa wannan ƙeƙasar zuciya yake kawowa. To sannan wato shi rashin lafiyar zuci, rashin lafiyar zuci shine mutum ya bar miyagun abubuwa suna shiga cikin zuciyarsa na ga sifofin munafunci, ƙarya da ha'inci da warware alkawari da kuma ƙyashi da hasada da gaba. Wa'annan abubuwa su ne suke sanya zuciya ta yi rashin lafiya. Shi yasa mutum ya tsarkake zuciyarsa daga wannan ta hanyar addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a. Daga cikin addu'arsa, Allahumma inni as'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa. Allah, ina roƙonka zuciya mai lafiya da harshe mai gaskiya. Ka roƙi Allah ya baka qalban saliman. Ko ji kai a cikin zuciyarka wani abu na fushi ko na ƙyashi ga wani daga cikin bayin Allah, ka tuna da wannan addu'ar, ka ce Allahumma inni as'aluka qalban salima, dan Allah ya tsarkake zuciyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku kawo mun wani abu dangane da akan sahabbaina illa alkhairi, domin ba na so in tashi ranar alkiyama ina kullatar wani daga cikin ku. Ya ce kar ku kawo mun komai sai alheri. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, dan kada a kawo maka wani abu na ɓatanci ga wani ɗan uwanka musulmi ka riƙe shi da wannan riƙon da za ka yi masa zai tawaye maka matsayi, domin zai sanya maka rashin lafiya a cikin zuciyarka, baka samu alqalbul salim ba. Kun tuna hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran a majalisinsa ya ce yanzu wani mutum zai bullo dan aljanna. Suna zaune sai ga wani mutum ya zo. Bayan ya tafi, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya bi shi gida, ya ce yana so ya bakunci a wajensa, ya kwana a wajensa har kwana uku. Ya ga shi ba tashi yake yana raba dare sallah ba, sai ƙarshen dare tukuna zai tashi ya ɗanyi 'yan sallolinsa kaɗan, ko ba azumi yake da rana ba. Amma kuma ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a gare shi. Sai a bayan kwana uku ya ce ba bakunci ne ya kawo ni ba, ka ji muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana kaza da kaza, sai gashi kai ne ka zo. Shi ne ce ni kuma zan zo in ga me kake yi. Sai ce to shi dai tun a shigarsa addinin musulunci bai san wani aiki wanda yake ba da yake ƙaunarsa a wajen Allah, face in ya kwanta bacci zai cire duk wata ƙullata ga wani daga cikin musulmi. Ya ce shi baya ƙullatar kowa, baya neman wani da wani abu mummuna, ya yafe ma kowa, ba shi da wani abu na ƙulli ko ƙiyayya ko gaba ga wani bawan Allah musulmi.
Ya ce haka yake kwanciya, sai ya wato ya kakkaɓe zuciyarsa daga wannan. To shine ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shine wannan. Kuma shahidinsa gashi a cikin Alkur'ani, illa man atallaha bi qalbin salim. To zuciya lafiyayya ita ce zuciyar waɗanda aka ba su ilimi. To da ilimi ake samu ake kuɓuta daga alqasiyatu qulubuhum, me ke ƙasar zuci, da kuma alladhina fi qulubihim maradun, waɗanda suke da rashin lafiya a cikin zukatansu.
Kan kalaman shaiɗan ne yake sa masu zuciyarsu mara lafiya ko ƙasa, shaiɗan ne yake cusa musu wani.
Wato Allah ya Wato liyaj'ala ma yulqi shaytan, Allah ya sai Allah ya sanya abin da shaiɗan yake jefawa ya zamanto fitina ga waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu da kuma waɗanda suke da ke ƙasar zuci.
Shaiɗan.
Wato Allah ya makkana shaiɗan kan yi abin da yake yi na sharri, amma tasirinsa ba zai zamanto ba illa tasirinsa fitina ne kawai ga wannan jinsin, amma muminai ba za su cutu da abin da shaiɗan yake yi ba, don ba shi da sultani a kansu. Shaiɗan ba shi da sultani a kansu saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na ilimi. Shi yasa ya ce wal ya'lamu alladhina utul ilm, domin waɗanda aka ba su ilimi wato su ne waɗanda suka sahibanci annabawa da manzanni, sahabban manzanni da waɗanda suka bi tafarkinsu, su ne waɗanda aka ba su ilimi, su ne tarbiyyar annabawa. Su kam waɗannan abin ba zai zamanto musu fitina ba, sai su sani annahu alhaqqu min rabbika, cewa wannan abin da ka zo da shi annabi yayi ƙoƙarin shiryar da mutane da shi shine gaskiya daga Ubangijinka. Fa yu'minu bihi, sai su imani da shi, fa tukhbita lahu qulubuhum, sai zukatansu su sami yaƙini da shi, shine su sami ƙarin imani akan imaninsu. Wato idan wahayi ya zo su, maimakon yayin da yake zamantowa fitina ga munafukai, in suka ji wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, in aka saukar da aya sai su ce waye imanin su ya karu daga cikin ku, munafikai din kenan. Saboda su shaidan, abin da shaidan ya jefa musu shine yake tasiri tare da su. Fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wanda suka yi imani sai ta ƙara musu imani kuma ya zamanto suna bishara. Sai zamanto wannan, wa minhum man yastami'u ilayka waja'alna wa minhum man yastami'u ilayka waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. To nutsuwar zukata da Alkur'ani kenan, ya wato shine ma'ana sai su miƙa wuya, tsoron Allah ya zo musu a cikin zukatansu daga jin wannan. To sannan Allah ya ce wa inna Allah lahadil ladina amanu ila siratin mustaqim, lallai Allah mai shiryar da waɗanda suka yi imani ne ya zuwa ga tafarki madaidaici. Wato dukkan wani bigire na fitina na rikici yayin da suka shiga cikinsa, to masu imani Allah zai sa musu mafita. Allah zai shiryar da su ya zuwa ga tafarki madaidaici, ba zai zamanto ya yi ishtibahi a gare su ba. Wannan shine albarkar ilimin wahayi, ilimin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam shine haka yake, ba zai bar mutum ya zamanto cikin ɗimuwa, cikin bata ba, bal Allah zai shiryar da shi ya zuwa ga tafarki madaidaici. Na'am.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Yace wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu, Allah ya ce waɗanda suka kafirta kuwa ba za su gushe ba suna cikin kokonto a cikin Alkur'ani, a cikin wato Alkur'ani ko a cikin manzo sallallahu alaihi wasallam, da abin da yake zuwa da shi, wato ba za su gushe ba suna cikin kokonto a cikinsa hatta ta'tiyahumus sa'a, har sai sa'a ta zo musu, ita ce tashin alkiyama, shine da mutuwarsu ko kuma da kiyamar ta tashi a kansu. Mutuwarsu domin duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tashi, sa'arsa ta zo. To ba za su gushe ba suna cikin kokonto akan sha'anin Alkur'ani da sha'anin manzo sallallahu alaihi wasallam da irin ayoyin da yake zuwa da ita, har sai sa'ar alkiyama ta zo musu barabe, sai su tashi su ga kan cewar ashe abin da suke ta kokonto a kansa ɗin nan duk wato gaskiya ne. Duk gaskiya ne. A lokacin nan kuma ba za su A lokacin nan ba zai realization, ganewa ba zai amfane su ba. Ganewa ba zai amfane su ba. Wannan kowace in na zo irin wannan sai in tuna maganar da Ahmad Deedat aka ce wai wani cikin masu munakasha da shi rahmatullahi alaihi ya zo yana cewa to wai kai Ahmad Deedat da kake ta cewa akwai abu kaza, akwai tashin alkiyama, akwai tashin alkiyama, idan ka mutu, idan bayan ka mutu sai ka je bayan ka mutu sai ka gano babu tashin alkiyama fa. Ya ce wallahi gara ni in har na tashi, gara ni da wanda yake kuma zai ce babu tashin alkiyamar, yana mutuwa ya tara akwai tashin alkiyama. To wanda yake wato ba za su gushe ba suna kokonto har sai sa'ar alkiyama ta zo musu, aw ya atiyahum azabu yawmin aqim, ko kuma azabar rana bakarara ta zo musu. Rana bakarara wato ranar da babu sa'a ga kafirai, ranar da take mash'uma, ranar tsiya, ranar rashin nasara a gare su. Wannan wato inzari ne, gargaɗi ne ga cewar rana na nan zuwa wanda Allah zai tona musu, wanda ran da Allah Maɗaukakin sarki zai ruguza su. To wannan ishara ce ga ranar yaƙin Badar. Wato ba za su gushe ba suna kokonto har sai wannan ranar ta zo musu. To kuma a wannan ranar shi ne ɗin ran da Allah Maɗaukakin sarki ya karkashe su, ya karkashe manyan yawan shugabanninsu. Allah a bayan an jefa su a cikin rijiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kansu ya ce to ni na samu alkawarin da Allah na da Ubangiji na ya min gaskiya, kun samu alkawarin da Ubangijin ku ya muku gaskiya? Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ka ne musu magana sun zamanto sun dirarru. Ya ce wallahi ba ku fi su ji ba, sai dai ba za su amsa ba. To ai shine wannan, ba su gushe ba suna hukunto har wannan ranar. Kun samu abin gaskiya? Suna ji kuma za su ce haƙiƙa mun samu gaskiya. To fa'adhana mu'adhdhinun bainahum alla anatullahi ala zalimin, sai makirayi ya shira cewa la'ana Allah akan azzalimai. To wannan gargaɗin, wato an nuna cewar ranar yaƙin Badar tana nan tafi a gabansu, da kuma cewar wato illar kafirci shine wato wannan kokwanto, ko mutum ya zamanto cewar yana raba kafa rabi da rabi, rabi da rabi, wanda yake wannan yana daga cikin raunin dan adam, raunin zuciya, ko a cikin al'amarin duniya ne. In dai zai zamanto kan cewa kana raba kafa, ba ka da tabbas a ciki, ba wanda zai nutsu a cikin mu'amala tare da kai, ba wanda zai nutsu a cikin mu'amala tare da kai. Na'am.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Almulku yawma idhin lillah, mulki a wannan rana, wato a ranar da wato kokonto zai gushe daga gare su da zuwan, wato shine ranar alkiyama, ko kuma ranar da wato sharka za ta wuce musu, rana ta da za su ga saukar azabar Allah a rana bakarara. To mulki a wannan rana na Allah ne shi shi kadai. Limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar. Yahkumu bainahum, zai yi hukunci tsakaninsu, wato tsakanin muminai da kafirai. Allah zai yi hukunci a tsakaninsu, wato a ranar da shakkar za ta gushe musu, to a ranar nan mulki ga baki ɗaya na Allah ne. A lokacin nan ba su da katabus ga Allahn da suka ƙi shi, yau gashi sun je suna gabansa kuma mulki nasa ne. Ka bar Allah, sannan yanzu ka bar Allah saboda duniya, yanzu ka zo dole ka bar duniyar kuma ka tafi wajen Allah. To kuma a lokacin nan mulki nasa ne, sai yanda ya yi da kai, sai yanda ya hukunci. To hukuncin shine ya bayyana shi a nan ga masu imani don su sani. Fallazina amanu, to waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka nagari, fi jannatin na'im, suna cikin aljannatai na ni'ima. Wannan falala ce daga Allah, ba wai don cewar aikin su shine a maimakon wannan ba. Ai aikin bai kai a abin da saƙon yake, sakamakon zai zo ba. Wannan sakamakon tafaddulan ne daga Allah. Walladhina kafaru, waɗanda ko suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata da ayoyinmu, fa ulaika lahum azabun muhin. To waɗannan Azaba mai wulakantarwa ta tabbata a gare su. Wato azabar an sifanta ta da cewa almuhin, wato mai kaskantarwa. Saboda me yasa ba wani abu ne ya sanya su suka yi kafirci suka karyata ba illa girman kai. Girman kai, suna cewar su sun fi ƙarfin su bi mawaki mai sihiri, su bi me yasa ba a turo wani mutum babba ba daga cikin mutanen alkaryatu. Girman kai shine ya sanya su ba su yi imani ba. To aljaza'u min jinsil amal, sai Allah ya musu sakamako daga jinsin irin aikinsu. Yayin da suka yi girman kai sai Allah ya wulaƙanta su, wato azabar wulakanci. Ka duba ku gani yadda muka gani na wato yanda Allah ya kawo ƙarshen Abu Jahal. Abu Jahal, kamar yadda muka gani a farkon surar, lahu fi dunya khizyun wa nudhiquhu yawm al-qiyamati azab al-hariq. Wato yana da kunyata a nan duniya, kaskanci, inda Allah ya kaskanta shi. Yan samari kanana su suka kashe shi. Kuma Abdullahi bin Mas'ud, kun san Abdullahi bin Mas'ud yanda halittar sa take, wato abin nan a gajeren mutane ne. In mutane suna zaune, in yana tsaye iyakar tsawonsa kenan. Shi yasa wata ran ya hau kan bishiya zai yanko aswaki, sai sahabbai suke mamakin irin kafarsa, sirantan kafarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna mamakin sirantan kafarsa ne? Wallahi sun fi dutsen Uhud nauyi a wajen Allah. To da kankantar jikinsa shine ya hau kan wuyan Abu Jahal, ya sare wuyan nasa. To don haka Allah ya sa musu azabar ta zamanto mai wulakantarwa sakamakon girman kan da suka yi. To kuma dama babban illar girman kai wato ya hana mutum, wato shine batrul haq, watsi da gaskiya. Na'am.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Walladhina hajaru fi sabilillah, waɗanda kuma suka yi hijira a tafarkin Allah, wato suka bar garuruwan, suka bar gidajensu, suka koma wani gari saboda neman taimakon addinin Allah, don su taimaki Allah, su taimaki manzansa sallallahu alaihi wasallam, su ba shi kariya, su kasance tare da shi. Thumma qutilu, sannan aka kashe su wato a wajen jihadi, aw matu, ko suka mutu, ajalinsu ya zo suka mutu a gidajensu ba a fagen fama ba. La yarzuqannahumullahu rizqan hasana, to wallahi lalle Allah zai azurta su da arziki kyakkyawa, ita ce aljanna. A cikin aljanna Allah zai azurta su da arziki kyakkyawa. Wa inna Allah lahuwa khairur raziqin, kuma lalle Allah, lalle wallahi shine ba waninsa ba, shine fiyayyen masu azurtawa. Babu mai azurtawa irin Allah, babu mai azurtawa irin Allah. Saboda arzikinsa dawwamamme ne. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Idan ya baka, babu tsoron cewar tam zai kare. Tam ɗinka ya kusan karewa, saboda haka kai shirin fita daga government house. Babu zancen wannan. Shi Allah, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, shi yake lahu khairur raziqin. Ku duba ku ga yadda Allah ya yi taukidi akan wannan. Wa inna Allah, harfu taukid da lamu taukid la, sannan ga damirul fasl, sannan kuma ga jumla ismiya. Mu'akkidat ga baki ɗaya, domin a aminta ka nutsu da kan cewar babu mai kyau, babu mai iya azurtawa irin Allah, babu mai iya azurtawa irin Allah. Saboda haka ka nemi arziki wajen Allah na duniyar da na lahira. La yudkhilannahum mudkhalan yardawna, ga bayanin la yarzuqannahumullahu rizqan hasana ɗin nan, Allah zai ba su arziki kyakkyawa, shine la yudkhilannahum mudkhalan yardawna, zai shigar da su wajen shiga wanda suke yarda da shi a cikin aljanna. Wato mashigar su shi mashiga ce wanda yake shigar da inda za a shigar da su Wajen shigarwa ne wanda suke yadda da shi. A kira'an Nafi, la yudkhilannahum madkhalan yardawna. Al madkhal shine wato ismul makan na dukhul, shi kuma mudkhalan shi kuma ismul makan na idkhal. Wato zai shigar da, a kira'ar jumhur zai shigar da su wurin shigarwa wanda suke yadda da ita. A kira'an Nafi'u kuma zai shigar da su mashiga wadda take suke yarda da ita. Dukkanin dai ma'anar shine inda za su shiga tun daga nan, tun daga shigar da su kabari har aljanna, wuri ne wanda za su yarda da shi. Shi yasa kun ga a cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma akrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu. Allah ka girmama masaukinsa, ka darajta masaukinsa, sannan ka yalwata mashigarsa, ka yalwata mashigarsa. To tun daga shigar da su kabari wa'annan bayan Allah, wato Allah yake ba su waje wanda yake suke yadda da shi. Wa inna Allah la'alimun, Allah haƙiƙa masani ne, wato masani ne da halaye, masani ne da niyoyi, ya san irin abin da suke yi suka kullata na wato yin hijira saboda Allah, saboda haka kuma ya san sakamakon da ya dace da su. Halim, kuma Allah Maɗaukakin sarki mai haƙuri ne, baya gaggawar uquba ga waɗanda suka saba masa. Wato Allah ya san irin wahalar da suka sha a cikin hijira da kuma barin iyalansu da dukiyoyinsu, kuma shi mai haƙuri ne da su akan wato abin da suka fuskanta. Don haka zai yi musu kyakkyawan sakamakon da ya dace da waɗanda yake ya san haƙurinsu. Wannan ayar ta bayyana wato mizar masu waɗanda suka hijira a cikin musulunci, almuhajirun. Na'am.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allahu akbar. Yace
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Na'am. Allah ya ce zalika, al'amarin haka yake, wato abin da muka kissanta maka ɗin nan haka yake. Wannan fasli ne da abin da Allah zai kawo nan gaba. Wa man Aqaba, wanda duk yayi sakayya, bi mithli ma uqiba bihi, da kwatankwacin abin da aka yi masa na zalunci, thumma bughiya alaihi, sannan kuma aka yi masa, sannan kuma aka yi shishigi a gare shi, aka yi wato aka sake masa, aka sake komawa aka zalunce shi, la yansurannahu Allah, to lallai ko wallahi Allah zai bashi nasara. Wa inna Allah la'afuwun ghafur, lallai Allah mai afuwa ne ga muminai, mai gafara ne ga duk waɗanda wato suka mai gafara ne ga abubuwan da duk suka yi wanda yake wanda yake ya riga ya wuce. Wato wannan waɗanda suka yi sakayya, wato waɗanda aka cuce su aka fitar da su daga gidajensu, sannan su ma suka yi ƙoƙari su rama abin da aka yi musu na a kore su daga gidajensu, shine su yi jihadi. Wannan ishara ne ga cewa jihadin farko jihadin kare kai ne. Sannan bayan sun yi wannan, bayan sun ɗauki fansa akan zaluncin da aka yi musu da kwatankwacin irin zaluncin da aka yi, ba shi shigi suka yi suka wuce iyaka ba. Sannan waɗanda suka zalunce su na farko suka sake zaluntar su, thumma bughiya alaihi, to wanda aka yi musu haka, to Allah ya alkawarin ya sha alwashin su ya taimake su.
La yansurannahu Allah, Allah lalle wallahi zai taimake shi. Wannan lam al-muwatti'a lil qasam, rantsuwa ce Allah yayi. Wa inna Allah la'afuwun ghafur, Allah mai afuwa ne ga muminai. Allah mai afuwa ne akan cewar Allah mai afuwa ne. Wannan kwadaitarwa ne, ana kwadaitar da muminai ne kan su yi ma mushrikai afuwa, duk da yake wato sun sake musu, sun cuce su, suka sake cutar tasu, amma wannan bai hana kan cewar a yi musu afuwa ba, domin shi Allah mai afuwa ne. Kuma muminai ya kamata su sifantu da irin sifofi na kamala da Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta da shi, kuma ya zamanto kan cewa masu gafara ne, ya zamanto su zamanto kuma kan cewa masu yafiya ne, masu gafara. Kuma wannan zai iya ishara ga cewar wannan alkawari ne Allah Maɗaukakin sarki yake yi ga cewar zai ba mu muhajirin kyakkyawan sakamako akan abin da suka yi, shine sakamakon yin afuwa da gafara akan wato abin da suka yi na haƙuri da cutar da aka yi musu. Zalika, ita wannan nasara da Allah ya ce la yansurannahu Allah, wallahi Allah zai taimake su. To wannan ita nasarar da Allah zai taimaki bayinsa da aka cuce su, suka yi sakayya kuma aka sake cutar tasu, bi anna Allah yulijul layla fin nahar. Wannan nasarar tabbas haka ne Allah zai ba su nasara, saboda Allah shine yake shigar da dare cikin rana, ya shigar da rana cikin dare. To wanda yake da iko akan yayi haka, kaga kuwa ba zai gagare shi ba ya taimaki waliyansa. Allah da yake da iko akan dare da rana, Allah fa ake cewa shi da yake da iko akan dare da rana, ka yi shakkar cewa zai iya taimakon waliyansa? Ko shakka zai taimake su? Shi yasa ya ce zalika, wannan taimakon haka yake, wato tabbas ne, saboda Allah shine mai wannan. Allah shine mai yin wannan. To Allah ku da yake da ikon yin wannan, shine yake da ikon ba da nasara. Kaga wannan ya nuna kan cewar yayin neman nasara ai tawassuli da wannan sifa ta Allah, tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl, kamar yadda Allah madaukakin sarki yayi wajen ayar mulki, qulillahumma malikal mulk. Zalika wa anna Allah sami'un basir, kuma cewar Allah mai ji ne, wato mai ji ne ga dukkan abin da yake masu zaluncin suke yi da waɗanda kuma ake zaluntar su ma suke faɗa. Basir kuma mai gani ne, yana ganin ayyukan kowa, ba abin da yake ɓuya a gare shi. Saboda haka daga cikin wannan ya nuna kan cewar Allah in ya tashi ba da nasara zai ba da nasara ga wanda ya cancance ta ne, kuma in ya tabar zai tabar da wanda ya cancanci taɓewa, saboda Allah mai ji ne mai gani, baya ba abin da yake ɓuya a gare shi. Zalika, wannan wato a wannan sifa ta kamalar ƙudurar Allah da kuma kamalar iliminsa da kuma ikonsa akan ya taimaki waliyansa, saboda Allah shi bi anna Allah huwal haq, saboda Allah shine gaskiya, shine ainihin gaskiya, shine kaɗai gaskiya, wato shine wanda mai gaskiya a cikin uluhiyarsa. Akwai wanda Allahu khairun amma yushrikun, Allah shine fa alheri ko wanda suke tarayya da shi. Wato Allah shine tabbas mai a cikin uluhiyarsa, shine wanda in ka roƙe shi zai amsa maka kuma zai yi maka. Wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil, kuma abin da suke kira, abin da suke bauta ma min dunihi ba shi ba, su ne gumaka, huwal batil, su ne ainihin balbaltattu, su ne ainihin babu, su ne ainihin batan bakatanta, domin ba su san ma ana kiran nasu ba, ballantana masu amsa. Wa anna Allaha huwal Aliyul kabir, da kuma cewa Allah shine al-aliyu maɗaukaki, maɗaukaki wato gabarin maɗaukaki a sifofinsa masu ɗaukaka ne gabarin wato tawaya. Sannan kuma shi kansa Allah maɗaukaki ne a darajarsa, maɗaukaki ne a darajarsa, yana saman al'arshi, yana saman al'arshi, ba'inun min khalqihi, al-kabir kuma mai girma, mai girma gabarin abin da ake tarayya da shi. To waɗannan nan Allah Maɗaukakin sarki ya yi makansa kirari duk akan me, akan cewa zai taimaki waliyansa. Ya jera waɗannan sifofi domin kasancewa muminai wanda suka zamanto waliyan Allah ‘yan gatan Allah ne. Yayin da Allah zai faɗi wato irin yadda yake taimakon su, sai da ya kawo dalilai Akan ƙarfin ƙudurarsa da girmansa da sifofinsa na ɗaukaka da kamala, duk ya jera su ya haɗa su domin ya daɗa ƙara ba ma muminai aminci da Allah. Cewa to wanda yake da wannan gaskiya, tsoron me zai ji? Kuma ku sani cewa wannan ayar, wannan sura ita ce fa ta ba da izini a yi jihadi. Saboda haka shirya ƙarfafa zukatan muminai ne akan su tashi su fita su kare kansu, da kuma kan cewa Allah na bayan su, Allah yana bayan su. Allah ka zamanto tare da mu, Allah ka zamanto a bayan mu. Duk da yake mun karanta alam tara anna Allah anzala minas sama'i, lokaci ya ƙure mu da sai mu tashi daga ita insha Allah. Allah madaukakin sarki ka haska zukatanmu da hasken Alkur'ani. Allah ka ba mu albarkar Alkur'ani. Allah muna tawassuli gare ka da Alkur'ani. Allah ka yaye mana wannan annoba da muke ciki a cikin ƙasar mu, musamman a cikin wannan gari namu. Allah ka yaye mana da kuma dukkan sauran ƙasashe. Allah ka yaye ma bayinka, ka yaye ma bayinka wannan hali da aka shiga ciki na tsanani. Allah muna tawassuli gare ka da Alkur'ani. Allah ka amsa mana. Allah muna tawassuli da kalmominka waɗanda babu wani wanda yake iya ƙetare su, la barran wala fajiran zai iya ƙetare su. Allah muna roƙonka da ka kare mu da sharrin wannan annoba, ka ɗauke ta daga gare mu ya arhamar rahimin. Allah ka tsagaita mana, Allah ka yaye mana, Allah ka farraja mana, Allah ka yaye mana, Allah ka kwaranye mana ya arhamar rahimin. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Babu abin da yake sauka na musiba sai da zunubi, kuma Allah baya yaye shi sai da tuba. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yaye mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، واللهم وفقنا للصيام والقيام على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا واستجب دعاءنا واسلل سخيمة قلوبنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.